Duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar muhimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
Matashiya taken mu mun da gaskiya komai ɗaci.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa ta cikin sabon shirin Ana Yi da Kai. Shirin Ana Yi da Kai da muke ɗauko batu al'amura daban-daban wanda ya shafi al'umma kai tsaye, inda muke warware zare da abawa dangane da lamarin. Idan ba ku manta ba, a makon da ya gabata mun tattauna akan batu na yanayin sanyi da ake ciki, inda muka yi magana akan cewar shin mutane idan yanayin sanyi ya zo, wasu zaka ga ganda take musu wahala wajen yin wanka. Muka tambaya cewar shin mutum yana yin kwana nawa bai yi wanka ba, inda muka je ra'ayin wasu daga cikin maza. Kuma muka yi muku alƙawari a mako na gaba, wato yau kenan, za mu kawo muku tattaunawa da wasu daga cikin mata a waɗansu ɓangarori na ƙasar nan. Don haka sai ku biyo mu. Maudu'in da za mu tattauna kenan, shin idan lokacin sanyi ya yi kina ɗaukar kwana nawa baki wanka ba, ko kuma sau nawa kike yin wanka a wata? Wannan shine maudu'in mu, don haka sai ku biyo mu.
Sunana Safanatu Abubakar.
Allah, lokacin sanyi a kwana nawa kike ɗauka baki wanka ba?
Kullum ina yin wanka.
Kullum fa? Sau nawa?
So ɗaya.
So ɗaya. Kuma yanzu misali lokacin sanyi in kika ɗauka kamar kwana 2, 3, 4, sati ɗaya baki ba, ya kike ji?
Gaskiya ba na jin daɗin jikina.
Kin taɓa ɗan ɗauka sau ɗaya kenan haka irin?
Eh, na taɓa ɗauka gaskiya.
Kwana nawa kika yi baki wanka ba a lokacin?
Gaskiya kwana lokacin ban da lafiya ne, na kwana 2 bai yi wanka ba. Shi yasa.
Salamu alaikum, sunana Mahmud Ma'azu.
Lokacin sanyi kana ɗaukar kwana nawa baka yi wanka ba?
Gaskiya a yanayinmu na maza wanda ko a yaya ka ga damar fitowa ba za a gane ba, ina iya ɗaukan aƙalla ba a kasara ba kwana 4 ban yi wanka ba.
Kuma kana jin daɗin jikinka lafiya lau?
Ai sai dai ko da yaushe idan na tashi da safe da akwai mahaifiya za ta ce, "Ɗan Umma, yau ba za a yi wanka ba." In ce yau Umma mai kwaskwarima ce, sai dai in wanke fuska kawai, in wanke ƙafa, in wanke hannu.
A'a, na ce wai in baka yi wankan ba jikinka kana jin ka ƙalau ƙalau lafiya lau.
Tab, ai lafiya ƙalau nake ji.
Kai ko sai za ka wajen budurwarka kake yin wankan kenan?
Tab ɗin ja. Ni ai budurwata ta riga ta san da waye ni. In na je kawai turare nake fesawa. In na je dai zan ɗan ɗauko mata hira akan ban yi wanka ba, amma dai da akwai turaren da ta fi so idan na sa.
Ba ta jin irin ba za ta taɓa gane cewa baka yi wanka ba.
Ina, tana gane cewa ban yi wanka ba, amma kuma sai dai da ta matso kusa da ni za ta ce ƙanshi biyu ya haɗu. Da akwai samaminka, akwai samamin ƙanshi.
Kuma kana jin daɗin jikinka haka ba tare da ka yi wankan ba gaba ɗaya?
A gaskiya ina jin daɗin jikina, amma dai to eh ina jin daɗi, amma kuma dai tsafta dai cikon addini ce, sai dai.
Kai baka cika ba kenan.
Eh to, ba zan ce ban cika ba ne.
Kai yanzu gashi ba ka yi, balle a ce ka ja hankalin wasu ga waɗanda suke yi, ya kenan?
To yanzu a yanayin yanda na tsaya a haka za ka gane cewa ban yi wanka ba ne, gashi na sha gilashi ga hulata.
A'a, to ba tambayar ka ne ba misali.
To ai kai, ai asalin jama gaskiya zan ja hankalinta yanda baka tunani dan na iya daɗaɗan kalamu.
To yanzu kai yanzu wai me yake sa to baka yin wanka? Rashin samun ruwan ɗumi ne akan lokaci ko kuma me?
Gaskiya dai in ban samu rashin ban dai ban samu ruwan zafi akan lokaci ba, gaskiya ba zan iya wanka da ruwan sanyi ba gaskiya.
Akwai yiwuwar nan gaba idan madam ta zo kullum za ka yi wanka sau biyu kenan.
Ai every hour, every minute, every second dole sai na yi wanka in dai na yi madam, saboda ita kanta ba za ta bar ni kawai na zauna ba tare da na ɗan yi sakan guda ban yi wanka ba dai ba ta bar ni ba, na sani dan 'yar gayu ce sosai.
Kai kuma fa?
Kai gaskiya ƙazami ne ni.
To Allah ya sauwaƙe.
Sunana Hafsat.
Hafsa, lokacin sanyi kwana nawa kike ɗauka baki wanka ba?
Ai ina ɗan yin sati ɗaya haka.
Wai da gaske ko wasa?
Da gaske ma.
To in saurayinki ya zo kuma ya ake ciki?
An ai wuyarta ka fesa turare da humrori ai shi ke.
Kuma kina jin daɗin jikinki haka in baki ba normal kawai?
Yi mana daɗi ma sosai.
To me yasa ba kiya yi ke?
Sabida sanyi.
In kika samu ruwan ɗumi fa to?
Ka san ina da limoniya a inda ruwan ɗumi ai normal sai in yi.
Sunana Bilkisu Uba Rabi'u.
Yanayin sanyi yanayi ne da wasu ke tsoron taɓa ruwa. Kuma akwai waɗansu hanyoyi misali da ake cewa ko waɗansu masana sun ce rashin yin wankan yana ƙara ƙarfi a jiki kuma yana ƙara lafiya. Kwana nawa kike ɗauka baki wanka ba?
Gaskiya ni tun da sanyin nan ya kama kullum sai na yi wanka. Kuma ko da sanya ma fa haka ina ƙoƙarin yi kullum. Ko da ba zan samu damar yin kwalliya da shauransu ba, amma dai ina ƙoƙarin yin wanka gaskiya. Musamman da safe kafin na fito.
Sau nawa kike yi a rana?
Eh, ya danganta saboda yanayin sanyi ina yin sau biyu, in kuma na ji sanyin ya ne ina yin sau ɗaya gaskiya.
Tunda sanyi yayi sanyi kuma ba za a ɗan yi ba ko sai a ɗan yi fashin kwana ɗaya.
A'a, gaskiya kullum sai na yi saboda sanyin ma ai baya hanawa mutum ya ji yana fitar da wani wari wani iri cikin mutane. Dole mutum ya ringa dai ƙoƙarin gyarawa.
Da wane irin ruwa kike amfani idan za ki wanka?
Da ruwan zafi nake gaskiya.
Ruwan zafi ko kuma ruwa mara sanyi?
A ruwa dai haka mai ɗumi, ba wai rau ba haka, kawai dai mai zafi wanda zai kashe min
To idan mutanen kuma da ke amfani da irin ruwan da zai kasance misali in suka yi wankan an ce likitoci sun ce yana ƙara ƙarfi a jiki. Shi kuma ya kike amfani da wannan ko kuma ya kike kallon wannan? Kina yin wankan ba tare da kin samu wannan garkuwa a lokacin sanyi ba?
Kamar yaya? Ban fahimci ba.
Lokacin sanyi idan baka in ka cika yawan yin wanka, an ce akwai wata garkuwa a jikinka, shi wannan dattin wato yana ƙara wa mutum lafiya ne a jiki.
To, a ni gaskiya ban ma san haka ba, amma dai ina ƙoƙarin yin wankan dai kawai. Ni ban ma san haka ba.
To meye kiran ki ga waɗanda ba sa yin wanka?
Gaskiya kirana ga wanda basa yin wanka su ringa ƙoƙarin yi saboda ita tsafta tana sawa ma mutum ya ji shi cikin jama'a ma ya ma fi zama comfortable, ya fi zama irin neat a jikinsa shi kansa. Saboda ni kaina idan na yi wanka zan ringa jin wata iska, wani ni'ima na shiga cikin jikina da wannan yanayi na ma za ka ji mood ɗina ina zama cikin annashuwa sosai gaskiya.
Sunana Hamida Hassan Kwalle.
A lokacin sanyi lokaci ne da Za ki ga wasu sai su ɗan ɗau lokaci ba tare da sun yi wanka ba. Sau nawa kike yin wanka a lokacin sanyi?
Gaskiya ina wanka kusan sau biyu.
A duk lokacin sanyi gaba ɗaya wajen wata 3 kenan?
A'a, ba fa duk lokaci ba, kullum.
Ok, a wata ɗaya?
A'a, kullum fa.
Kullum rana ɗaya? Sau nawa, da safe ko da daddare?
In ka yi da safe sai ka yi da daddare.
To ai an ce kuma yawan yin wankan kamar ko yana da illa ne ga lafiyar jikin mutum?
Eh, wanda ba shi da lafiya yakan tsagaitawa.
Wanda yake da lafiya fa?
Wanda yake da lafiya sai ya daure ya ringa yi.
Wanda za ki ga waɗansu kuma za ki ga suna ɗan ɗau lokaci ba su yi wanka ba. Ke idan kika ɗau lokaci ba ki wanka ba, ya kike jin kanki?
Gaskiya ina jin ba daɗi saboda na saba.
Me ya kiran ki gare su?
Gaskiya ina kiransu da su ringa wanka, tsafta tana daga cikon addini, kuma wanda ya yi shi akan a jikinsa ma zai ji daɗi.
Bilkisu.
Malama Bilkisu, lokacin sanyi wasu suna daɗewa ba su yi wanka ba misali. Sau nawa kike yin wanka a lokacin sanyi?
A lokacin sanyi idan ba sanyi sosai ina yi sau biyu, don kuma ai gaskiya rana ana sanyi da yawa to zan yi sau ɗaya.
A wata?
A kullum, kullum.
Ok, kullum. Yanzu in sanyi yayi mugun yawa sosai fa?
A gaskiya ina yi tunda ni bani da wata cuta wacce zan ce ta sanyi da za ta iya hana ni na ƙi yin wanka.
To waɗansu za ki ga misali suna ɗan ɗaukan lokaci ba su tare da sun yi wankan ba. Idan kika ɗau kamar kwana 1, 2, 3, sati ɗaya ba ki wanka ba, ya kike ji?
A gaskiya ba kwana ɗaya ma idan ne sai na ji jikina ya canza. Idan kuma mafi akasari wanda ka ga suna yin kwana ɗaya biyu ba su ba, kaga wani yana da wata cutar ta sanyi, dole lalura ce, dole ba zai yi ba.
Me ya kiran ki a gare su?
Eh, kira na a gare
Waɗanda haka kawai suke ɗaukar kwanaki ba su yi wanka ba, eh.
ba su, to gaskiya ina kira a gare su da su canza hali, wannan ƙazanta ce, su dawo su rinƙa wanka kullum.
Allah ya sa saurayinki ma yana yi a kullum.
A wallahi yana yi malam. Mai tsafta ne wallahi.
A masu kallon mu, kun ji yanayin yadda tattaunawar tamu ta kasance da matasa, kun ji kuma abubuwan da suke magana a kai. Kun ji yadda matan suka faɗa suna ɗaukar kwana nawa ba su yi wanka musamman lokacin sanyi. Ga kuma abin da suka faɗa cewar suna yi a lokaci kaza da kaza dai kamar yadda kuka ji. A makon da ya gabata kun ji yadda maza suka faɗi nasu, har ma da wanda yake magana cewar yana ɗaukar wata ɗaya bai yi wanka ba, wani ya ce ma bai fi sau ɗaya ba a wata ko kuma sau biyu, a iri dai daban-daban. Kun ji kuma wannan makon abin da matan suka ce. To da fatan dai za a ringa amfani da shi kuma za a ringa tsaftar dai. Wannan shi yake nuna cewar wato wasu matan kenan sun ɗan fi wasu mazan tsafta kenan. To ba dai haka muke son mu bayyana ɗin ba, sai dai abin da muka yi da shi za mu yi alƙalanci saboda taken mu shine tsage gaskiya. To a madadin dukkanin abokan aiki, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗa wani sabon shirin na Ana Yi da Kai idan Allah ya kai mu domin jin maudu'in da za mu tattauna a kai. Bisalam.
Muna rubutawa makaranta a fannin mu ba ta ba.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar muhimmanci musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro wato audio a turance.
Ko kuma na kallo wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake sakawa a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin.
Mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zo muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 Abokin tafiya zai rinƙa zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma zamantakewar ma'aurata zai rinƙa zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da mata a dangare zai rinƙa zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya. Zai rinƙa zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.